Da kika bari ni sai na sha wuya, sai na zama kamar tsokar da babu jijiya. Yoyo jama'a, sunana Auta Waziri kamar yadda kuka sani.
Sunana Hajara Isa.
Sunana Nura MC Khan.
Sunana Hajiya Ummu Salma Inuwa Fulani.
Sunana Al'amin Ciroma.
Shin kana buƙatar data mai rahusa? Shin kina buƙatar data mai sauƙi? To ina mai gabatar muku da
Haza Habu Data.
Duk lokacin da nake so in tura saƙo zuwa ga ɗimbin masoyana, nakan yi amfani da Haza Habu Data.
Ina ba ku shawara duk sanda za ku yi amfani da data ko ku sai data, ku sai Haza Habu Data.
Ku je ku download wannan application din na Haza Habu Data.
Cikin sauƙi za ki iya sauke shi a manhajar Play Store ko Apple Store.
Haza Habu Data, data ne wanda yake da inganci da ƙarko.
Don haka ku yi amfani da datar Haza Abu Data domin tana da inganci.
Za ka iya samun sa cikin sauƙi da rahusa.
Babu gargada sai ragadada.
Kan kuma da baku labari, ku je ku sai datan ku da wuri-wuri.
Siyan nagari.
Mai da kuɗi gida.
Suhana, kin zo kin aje ni tun ɗazu kuma kin yi shiru. Na sani duk lokacin da kika yi kira ni irin wannan zaman akwai magana. Menene ke tafa da ke?
Eh yaya, gaskiya akwai magana.
To ina jin ki, sanar da ni.
Duk wanda na kawo maka na ce shi nake so, zaka aura mu?
A'a. Ba zai yiwu ki kawo mutumin banza ki ce in aura miki ba. Amma in kika kawo mutumin kirki, zan aura miki shi.
Menene quality da cancantar wanda kake ganin ya dace da ni?
Mutumin da yake da nagartar da zai iya auren kowace 'ya mace ta kirki. Na farko, ya zama mutum nagari wanda kowace irin mace ta gari za ta iya aura. Na biyu, ya zama zai iya kula da haƙoƙin da suka dace na matarsa.
To na fasa auren Abdul, ina da wanda nake so.
Me yasa?
Bai dace da ni ba.
Abdul? To yanzu wa kike so?
Ina da wanda nake so.
Shi wanda za ki kawo min ɗin, kina ga ya dace da ke?
Eh yaya, 100%.
Yanzu a iya irin shekarunka duk maza haka kuke? Ba ka da wani tunani ne? Ba ka da abin da ya dame ka yanzu na tunanin future a rayuwanka? Sai ka bari mace ta sa ka damuwar da har za ka mance da wani abu mai muhimmanci?
Bai kamata a ce mu kasa aiwatar da komai ba dangane da lamarin wannan yaron. Karfa a ce mu zama irin iyayen nan wanda ba zai amfana da mu ba, sai dai mu mu amfana da gare shi.
Ban yarda da sangarta yaro ba Alhaji, kuma ba na yin abu sai da hujja. Kawai dan mace za ta yi aure, shi kenan sai gigita rayuwarsa. Wani abu ne da nake ganin shi ɗan ƙarami.
A cikin jikin ɗan adam babu wani abu mai tasiri irin zuciya. A cikin zuciyar nan ake dasa ƙauna, soyayya da kuma shauƙi. Yanzu irin wannan ciwon na soyayya ne kika ɗauke shi cewa ƙanƙanin abu.
To yanzu ya kake so a yi Alhaji?
Ina so in san wane ne zai auri yarinyar nan. Duk abin da za mu ci gaba da tattauna a nan zai zama maimaici ne kawai. Bari mu tafi kai tsaye akan abin da ya fi amfani. Ina so ka rabu da matar da za ka aura, ka bar wa ɗana ya aure ta.
Habaran kai daɗe. Na zo nan gidan ne da tunanin zan amfana daga cikin dukiyar da Allah ya maka. A Kan sana'ata da nake yi ta kanikanci. Amma da na san dalilin da ya sa kenan ka kira ni, wallahi da ban zo ba.
Zan baka naira miliyan 10 ka rabu da ita.
Kai haƙuri ranka ya daɗe, ba na buƙata.
Babana zai baka miliyan 20 idan ka amince.
Da wannan ka dogara?
Ke baki ce komai ba.
Ba na magana sai da hujja. Ya fi ku hujja ko a addinance.
Yanzu Umma, ba za ki iya cewa komai ba a cikin kowane hali da nake ciki?
Ba na goyon bayan ƙarya, kuma ba na goyon bayan ka aure ta ba ta son ka. Domin da tana son ka, da ba ta yi maka abin da ta yi maka ba.
Wallahi biki fa ya matso, suna can suna ta shirye-shirye, ni ma na shirya ne, ina jiran Saratu ta zo za mu tafi gurin mai makeup.
Suhana, yana ɗaurin auren ki ko?
Ya aka ka shigo min ɗaki?
Su kaɗai ya kamata ki tambaya bayan yaudaran da kika mun?
Su ne abubuwan da ban sani ba, wancan kuma da kake cewa na yaudare ka, ni ban yaudare ka ba.
Suhana, ina son ki. Na shirya rayuwa da ke. Na tsara yadda zan gudanar da rayuwa da ke. Ban taɓa ɗaukan cewa za ki ci amana ta haka ba.
Ban ci amanar ka ba.
Ƙarya kike yi.
Ka san ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin nauyi ba ne ka sauke a ce kana da 'ya mace kuma Allah ya taimake ka ka aurar da ita.
Gaskiya, ai musamman wannan zamanin da muke ciki.
Wannan gaskiya ne, amma dai alhamdulillahi mun yi cikin nasara kuma insha Allahu komai ya tafi yadda ya kamata. Yes.
Suhana, idan har ban mallake ki ba, ba wanda zai iya mallaka.
Me kake nufi Abdul, me kake nufi?
Kai, ba ihu nake ji a cikin gidan nan ba?
Ni kuma ka ga ban ji ba fa.
Na ɗauka kunne na ya ɗauko wani abu, amma ihu ne wannan.
Eh lallai wannan ihu ne, amma daga ina wannan ihu? Kai, wannan kamar muryar Suhana. Ina zuwa.
Muryarta ne.
Subhanallah. Abdul, me ya kawo ka nan? Me ya kawo ka nan? Kashe ta za ka yi Abdullahi, ya ake ka shigo gidan nan?
Kuma cikin ɗaki.
Suhana, are you okay?
Na sa sauran motocin su jira mu a can gidan da na kama maka.
Na gode Alhaji. Sai dai Alhaji, ni ban san da wani irin kalma zan maka godiya ba akan irin al'amuran da kake taimako na akai, musamman akan hidimar bikin nan. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. In dai har za mu cimma burinmu, to za mu iya yin komai.
Alhaji, wai wani irin buri ne kake da shi akan Alhaji Ibrahim? In ban manta ba a baya ma ka taɓa faɗin irin wannan maganar. Wai don Allah menene tsakaninka da shi?
Labari ne mai tsayi, amma kuma yanzu na kusa cimma burina. Saboda haka zan baka labarin nan ba da jimawa ba.
Mai gida, gashi ana kira.
Ah, ‘yan biki ko? Na san ‘yan biki ne. Assalamu alaikum. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abokina ɗan zo mana.
Kuɗin ku 15,000. A'a, decline.
Ƙara dai gwada.
Kai, har yanzu fa decline. Anya ba daga katinka ba ne?
Lafiyar shi kalau, da shi nake amfani yayi.
Haka ake ta samun matsalolin nan kwana biyu. Kai, yanzu ya zami? Ina ganin mu je daga waje, akwai masu POS. Ma iya cirewa a can.
Wallahi, wallahi sai kun biya ni kuɗin abinci na, babu inda za ku je daga nan.
Amma ai kaga ba laifina bane ai.
Oke, laifina ne kenan da na baku abinci kuka ci ba tare da kun biya ni hakkina ba.
Laifinku ne dukanku da ba ku yi amfani da account da kuma POS ɗin Moniepoint ba.
Money Point?
Kwarai da gaske, Moniepoint. Moniepoint ne ma'ajiyar da baka da haufi wurin hada-hadar kuɗi na yau da kullum. Saboda haka ina 'yan kasuwa, ina masu sana'ar POS, ina ma'aikata, ina masu sana'ar hannu da kuma 'yan makaranta.
Domin harka ta cinikayya da harkoki na yau da kullum na kuɗi, ku yi amfani da ma'ajiyar Moniepoint domin samun natsuwa da kwanciyar hankali.
Office number 60, first floor, opposite Anthony Mata Secondary School, Gama Gira Road, after roundabout Kasuwan Bacci, Tudun Wada, Kaduna South, Kaduna State. Or contact us on 080 22 76 63 41.